Ƙawancen jam'iyyun CDU da CSU su ne a kan gaba da kashi 29 cikin 100 na ƙuri'un da aka haɗa a zaɓen Jamus da aka kammala a kwanan wato ɗazu-ɗazun nan. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi tayin yin murabus idan za a baiwa ƙasarsa damar shiga ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Shugaban ƙasar Congo ya ce zai fara tattauna kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa yayin da rikici ke ƙara yaɗuwa a sassan ƙasar. Ƙawancen jam'iyyun CDU da CSU suna kan gaba da yawan kujeru na 'yan majalisar dokoki a zaɓen Jamus da kammala ɗazu-ɗazun nan, inda suka sami kashi 29 cikin 100 na ƙuri'un da aka haɗa, kamar da sakamakon farko ya nuna. Jam'iyyar AfD mai aƙidar ƙyamar baƙi ta zo ta biyu da kashi 19.5 cikin 100 na ƙuri'un, yayin da jam'iyyar Social Democrats ta sami kashi 16 cikin 100 na ƙuri'un. Sai dai kuma ba za a iya gudanar da zaɓen shugaban gwamnati ba wanda 'yan majalisar dokokin na Bundestag za su yi har sai an sami yin haɗakar ƙawancen jam'iyyun wato ƙawancen jam'iyyun gwamnati tukunna, wanda ka iya ɗaukar tsawon watanni. Idan dai wannan hasashen sakamakon ya tabbata, to ɗan takarar ƙawancen jam'iyyun CDU da CSU Friedrich Merz zai iya maye gurbin shugaban gwamnati Olaf Scholz. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce zai sauka daga karagar mulki idan za a baiwa ƙasarsa damar shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. Ya ce idan za a sami zaman lafiya a Ukraine, idan har lallai ana buƙatar ya sauka, zai sauka daga kan mukamin, kuma shirye yake ya sauka nan take idan za a baiwa ƙasarsa damar shiga ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Ya ƙara da cewa zai sauka nan take idan buƙatar hakan ta zama wajibi. Zelensky ya kuma ƙara da cewa yana son ganin shugaban Amurka Donald Trump ya zama abokin ƙawancen ƙasarsa ta Ukraine domin ƙara taimakawa, amma ba kawai a matsayin mai shiga tsakani wato tsakanin Kiev da Moscow ba. Trump dai ya zafafa cacar baki da Kiev a wannan makon, inda ya zargi Ukraine da cewa ita ce ta janyo yaƙin, sannan ya kira Zelensky a matsayin shugaban kama karya sakamakon soke zaɓen ƙasar saboda yaƙi. Daga baya ya kira Putin da Zelensky da su haɗa kai su kawo ƙarshen yaƙin, duk da mai da Ukraine saniyar ware a tattaunawar baya-bayan nan. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. China ta yi watsi da zargin da Australia ta yi da wato ta yi mata cewa bata ba da cikakkiyar sanarwa ba kafin ta gudanar da atisayen sojin ruwa a tekun ƙasa da ƙasa. Ma'aikatar tsaron China ta ce Canberra ta yi zargi mara tushe kuma da gangan, inda ta kambama lamarin bayan da ta karkatar da wasu jirage uku na fasinja saboda amfani da harsasai a atisayen da Beijing ta yi. A jiya Asabar China ta gudanar da atisaye a rana ta biyu a kan ruwayen ƙasa da ƙasa tsakanin Australia da New Zealand, wanda ya haifar da tsaiko ga zirga-zirgar jiragen sama. Ministan tsaron Australia Richard Marles ya ce har yanzu gwamnatin bata sami cikakke wato gamsasshiyar amsa ba daga China. Shugaban ƙasar Congo Felix Tshisekedi ya ce zai fara tattauna kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa yayin da ƙasashen duniya ke ƙara yin matsin lamba ga gwamnatin ta warware rikicin da ke faruwa a gabashin ƙasar. A cewar ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙungiyar 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan sojoji 4,000 daga makwabciyar ƙasar Rwanda tun a watan da ya gabata suke jagorantar bore a ƙasar ta tsakiyar Afirka. 'Yan tawayen a watan da ya gabata sun kama birnin Goma da ke gabashin ƙasar mai mutane kimanin miliyan 2, yayin da kuma suka wato aka kashe mutane kusan 3,000. Bugu da ƙari, 'yan tawayen sun gudanar da wato sun kuma kama wata gunduma da ke wato Bukavu kusa da Goma, wadda ke da mutane fiye da miliyan 1 a makon da ya gabata. Fada tsakanin sojojin Congo da 'yan tawayen M23 na haifar da fargabar faɗaɗar yaƙin a faɗin yankin baki ɗaya. To ƙarshen labarin duniya kenan a halin yanzu. Fauziya, gare ki.
To a gaida Abdullahi Tanko Bala da ya fassara ya kuma karanto labaran duniya. Kamar yadda kuka ji a farkon shirin, wannan shiri na musamman ne kan zaɓen Jamus, ƙasa mafi girman tattalin arziki a nahiyar Turai. Zaben dai zai shata makomar ƙasar kan dambarwar da ta biyo bayan rugujewar gwamnatin haɗaka ta SPD da FDP da The Greens. Dambarwar da ta fito da sabbin matsalolin ƙasar wato suka fito fili ƙarara.
Batun daƙile kwararar bakin haure da tattalin arziki da ke fuskantar koma baya da ma batun tsaro na ƙasar baki ɗaya a ƙuri'un jin ra'ayin jama'a da ma sakamakon farko-farko ko kuma hasashe za a iya cewa na farko-farko sun nuna cewa jagoran adawa Friedrich Merz na jam'iyyar masu ra'ayin 'yan mazan jiya ne zai iya kai labari a zaɓen, kuma ana ganin shi a matsayin wanda zai kawo sauyi ga waɗannan matsaloli da ita Jamus ɗin ke fuskanta, yayin da jam'iyyar AfD mai kyamar baƙi take zuwa a ta biyu, ita kuma jam'iyyar Social Democrats SPD mai mulki a mataki na uku. Tun da misalin ƙarfe 6 dai na yammacin yau aka rufe rumfunan zaɓe inda aka kaɗa wato na majalisar dokoki kenan, to amma a hukumance ba a kai ga fara bayyana sakamakon zaɓen ba. Abdulrahman Hassan ya haɗa mana rahoto game da irin hasashen da ake yi akan cewa ita jam'iyyar CDU ta 'yan mazan jiya ita ce ke kan gaba.
Zaben dai ya gudana lami lafiya, kuma babu wani rahoton da aka bayar na samun hari ko wani tashin hankali, yayin da adadin waɗanda suka fito kaɗa ƙuri'un ya ƙaru zuwa mutum miliyan 61. Mutane miliyan 2.5 'yan shekaru 18 sun samu sun kaɗa ƙuri'u a karan farko. Har ya zuwa lokacin da nake haɗa wannan rahoto, kawo yanzu dai babu wani sakamako da aka bayyana a hukumance, saboda ya zuwa yanzu ma ake nan ana tattara sakamakon zaɓen, wanda watakila sai nan da lokaci kaɗan za a san inda aka dosa. Amma dai hasashen da gidajen talabijin na ARD da ZDF suka bayyana ya nuna cewar jam'in CDU da CSU masu ra'ayin mazan jiya sun samu tsakanin kashi 28.50 zuwa 29, yayin da jam'iyyar Alternative for Germany AfD ta samu kashi 19.50 zuwa 20, sai jam'iyyar shugaban gwamnatin da ke barin gado Olaf Scholz da ke da kashi 15. A haka ɗin dai babu wani wanda ke da rinjaye domin kafa gwamnati, kuma a Jamus a sama da shekaru 40 babu wata jam'iyya ita kaɗai da ta taɓa cin zaɓe ta kafa gwamnati ba tare da yin ƙawance ba. Abin riƙewa a nan shine cewa koma dai wannan hasashe ya tabbata, to a tsarin majalisar dokokin Jamus ana iya ɗaukar makonni ko ma watanni kafin a kafa sabuwar gwamnati. A fili take dai dukkanin jam'in siyasar na nuna kyama wajen yin ƙawance da jam'iyyar masu kyamar baƙi ta AfD. Don kafa ƙawancen, haɗakar jam'in CDU da CSU masu ra'ayin riƙau waɗanda suka haramta yin ƙawance da AfD da alama za su koma ga jam'iyyar Social Democrat Party SPD. Idan har dai waɗannan manyan jam'in siyasa da suka mamaye fagen siyasar Jamus su biyu suka gaza samun abin da ake buƙata don samun rinjaye domin kafa gwamnati, to ya zama dole su nemi jam'iyya ta uku domin yin ƙawance don kafa gwamnati ko ma su haɗa da ƙananan jam'iyyun siyasa. Tsarin majalisar dai na dokoki na Jamus kuma yana duba sakamakon ƙananan jam'iyyun siyasa waɗanda ba za su iya tsallake mafi ƙarancin kaso ba da ake so, wato kashi 5 na ƙuri'u don samun shiga a majalisar ta Bundestag. Idan ba haka ba kuma a fitar da su daga cikin lissahi idan ba su kai wannan mizani ba. Yanzu haka dai duniya ta zare ido ta ga yadda wannan zaɓe na Jamus zai kaya ga ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Turai da ke fuskantar barazana ta 'yan jam'iyyar Populist waɗanda suka ƙara samun ƙwarin gwiwa tun bayan zuwan Donald Trump kan karagar mulki a Amurka.
To a gaida Abdulrahman Hassan da ya hidimar haɗa mana wannan rahoto. An dai yi zazzafar muhawara a tsakanin dukkanin 'yan takara da suke neman kaiwa ga madafun iko a wannan zaɓe. Sai dai kuma dukkanin su samar da hankali ne akan batun tangal-tangal da tattalin arzikin Jamus ke yi. Sun kuma yi kalamai masu ƙarfi kan batun haraji, yayin da wasu suke ganin akwai buƙatar a sassauta wasu tsare-tsare ma na gwamnati. Kazalika ana ganin wasu sun kaɗa ƙuri'arsu ta hanyar la'akari da abubuwa sosai kan jam'iyyun da suke ganin za su iya fitar musu da kitse daga wuta, yayin da wasu suke cewa idan kiɗa ya sauya to dole ma rawa za ta sauya. Daga nan birnin Bonn na tuntuɓi Dr. Umma Aliyu, malamar jami'a a birnin Hamburg, mai yawan wato waɗanda suka cancanci su kaɗa ƙuri'u fiye da miliyan 1. Dr. Umma na daga cikin 'yan Afirka mazauna Jamus da suka yi zaɓe. Na kuma fara da tambayar ta koya zaɓen ya gudana a birnin na Hamburg?
A matsayina na wadda take da 'yancin kaɗa ƙuri'a a nan Jamus, wannan zaɓe na yau wata dama ce mai muhimmancin da ake son a yi zaɓe a wannan rana saboda a tabbatar da an daidaita alƙiblar da wannan ƙasa za ta bi a nan gaba. To amma idan mutum ya fita zai ga cewa babu jama'a da dama a wurin kaɗa ƙuri'a, kamar inda na je na yi ɗazun nan na je na kaɗa. Za ka ga babu mutane da dama a gurin, ɗaiɗaiku ne hakan nan ka je ka jefa ne ka fito, ba wani layi. Bai fi mutane biyar ko shida ba. In kana nan ma kana fita wasu za su zo, bai fi su biyu su uku ba. Ba wani layi, babu wani hayaniya.
Dr. Umma, shin me kika yi la'akari da shi ne kafin ki kaɗawa jam'iyyar da kika zaɓa, ko kuma dama tun farko kina da wata jam'iyya da kike goyon baya ne?
To, duk da dai ba yau na fara yin zaɓe ba, dole ne idan yanayi ya canza mutum ya yi la'akari da canjin. Abin da nake nufi a nan shine bayan rushewar gwamnatin haɗaka a Jamus kwanan nan, zaɓen da kowa ya yi, wato ya yi shi ne tare da la'akari da manufofin kowace jam'iyya. Wato menene jam'iyya ta ce game da tattalin arziki, hidima na shigowar baƙi da matsalolin da hakan yakan haifar, ɗorewar siyasa da jagoranci misali. Sannan kuma a gefe guda mutum zai iya zaɓen jam'iyya da za su zama wakiltansa ko za su wakilci mutum a kujera a can majalisa.
To Dakta, wacce matsala ce ta fi yin tasiri wajen zaɓen da kika yi? Shin batun tattalin arziki ne ko kuma na 'yan gudun hijira ko ma sauyin yanayi da su ne suke kan gaba cikin abubuwan da aka yi yaƙin neman zaɓe da su?
To, duk da dai ba sai na ambaci jam'iyyar da na dangwalawa ba, abin da muke sa rai shine idan ta yi nasara, a sami ingancin tattalin arziki da cin gaban ƙasa, a sami rangwamen haraji wanda duk wanda yake zaune a Jamus ya san cewa harajin gaskiya da nauyi a kan mutum. A samu kuma ƙarin ingancin inshorar lafiya wanda da dama akwai bambance-bambance a kan haka ɗin. Sannan kuma a fannin masu shigowa wato baƙi, wato fannin 'yan hijira, a samu hanya da zai ƙara sauƙaƙa aiwatar da takardun neman mafaka ko kuma takardar zaman ƙasa. Duk dai wannan abubuwa ya shafe mu baƙi da muka zo muka samu takarda. Muna fatan hakan kuma a samu sauƙi ma waɗanda ba su samu ba. Waɗannan dai suna ɗaya daga cikin abubuwan da muke sa ran idan jam'iyyun da muka zaɓa ko na zaɓa an samu wannan ci gaba ɗin insha Allah.
Amma Dr. Umma, kina da ƙwarin gwiwar sabuwar gwamnatin da za a kafa za ta iya warware dukkanin matsalolin da Jamus ɗin ke fuskanta?
To a gaskiya dai babu wata jam'iyya a duniya da za ta iya warware dukkan matsalolin da ake fuskanta ko da bayan ta hau, sai dai a kwatanta wasu abubuwan. Sai dai in ce za mu jira mu gani tukunna me hakan zai haifar. Kuma kada a manta a yanzu hakan nan dai wannan jam'iyya da take ƙyamar baƙi, wato jam'iyyar AfD, suna nan suna samun sakamako fiye da yadda suka samu a da, saboda mutane da yawa suna son su dangwala musu ne saboda jin haushin inda jam'iyyun da suke kan gwamnati suke barin 'yan hijira suke kwararowa da kuma ɗan wasu tashin-tashinan hankali da ke faruwa.
To Dr. Umma Aliyu, malama a jami'ar da ke birnin Hamburg a nan Jamus kenan. To a nan ɗakin watsa shirye-shirye ma kai tsaye ina tare da Muhammad Awal Balarabe, shi ba yana daga cikin waɗanda suka kaɗa ƙuri'a a wannan zaɓe. Muhammadu, barka da shigowa.
Yawa, barka kira aiki da kuma yammaci, Fauziya.
To barka dai, ka san yadda dai ake yin zaɓe a ƙasashenmu na Afirka, kuma kana zaɓe a nan Jamus. Shin akwai abin da ya bambanta zaɓenmu na nan na can gida da na nan ne?
A ƙwarai kuwa da gaske, domin a nan idan kika yi la'akari da abin da ke gudana a Afirka, kai tsaye kake zuwa ka zaɓi mutumin da zai wakilce ka ne a majalisar dokoki. To a nan Jamus kuma kusan a iya cewa zaɓe biyu kake lokaci guda, da wanda zai zaɓe ka a matsayin wanda zai fito daga mazaɓarka kai tsaye, da kuma wanda za a yi a matsayin jam'iyya da ka zaɓa a matsayin tarayya. Kuma wannan ɗin ma dai yana tasiri, duba da cewa dukkanin ƙuri'un ɗin sai an tattara an san sakamakon da jam'iyya kaza ko.
Ko kaza ta samu wajen bata irin yawan 'yan majalisa da ya kamata. Kuma ana la'akari ne ita ma dai jam'iyyar din in an bata wannan ƙasar ɗin za ta yi la'akari ne da cewa daga cikin 'ya'yanta wane ne ya zaɓi ya samu wato ƙuri'u mafi rinjaye a lokacin da aka zaɓe shi, shi wannan kai tsaye dama dai za a bashi wannan kujerar. Sannan kuma dama dai ta riga dai ta fitar da jerin sunaye ɗaya bayan ɗaya har izuwa na ƙarshe wanda i kamata idan aka ce za a yi jerin ɗin ne ga wanda ya kamata a fara bayarwa, kamar wannan mazaɓar Bonn ya kamata a fara fitarwa kujera, sai kuma mazaɓar Munich, sai kuma mazaɓar misali ko Hannover da irin da makamantar irin wannan. Kuma duk jam'iyyun ɗin haka suke la'akari da shi, kuma babu wata jam'iyya da idan bata kai kashi 5 daga cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa gaba ɗayan Jamus ba da za ta samu ƙuri'a, ko da kuwa wani ɗaya daga cikin wato 'yan takaranta ya samu ne kaso 100% a mazaɓarsa.
To amma na san wasu za su iya cewa ga bambance-bambance sun fito ƙarara, babu abun da yake kamanceceniya da zaɓukan biyu?
Duk dai zaɓe ƙwaya ɗaya ne dama, ba ma zaɓe guda biyu ba ne, domin baya ga wannan ma majalisa ta tarayya misali wanda ke zama kamar dai majalisa ne ta wakilai idan aka ce za a kwatanta ne da nahiyar Afirka, akwai wata majalisa kuma wanda ake kira Bundesrat, wacce ita kuma idan aka ce za a kwatanta ne da nahiyar Afirka a iya cewa majalisa ce ta dattawa. Wannan kuma irin yadda ake zaƙula mutane ɗin shi ɗin ma dai ya sha bamban ne da wannan. Wannan dai yana nufin cewa kai 'yan majalisa ka zaɓa, su kuma 'yan majalisa su ne za su je su zaɓi shugaban gwamnati, duk da cewa dukkanin jam'iyyun ɗin kowa daga cikinsu imma dai CDU CSU ne, an riga an san cewar sun riga sun tsaya da Friedrich Merz, ita shi kuma shugaban gwamnati mai barin gado yana ƙarƙashin jam'iyyar SPD ne, ko kuma isa Alice Weidel wacce ita ce 'yar takarar jam'iyyar AfD mai ƙyamar baƙi, an riga an san cewar ga dai 'yan takarar, amma kuma su kuma 'yan majalisa ne ke zaɓen su a matsayin wato shugaban gwamnatin Jamus na gaba.
Muhammadu, shin ya ake samun wakilcin kujeru ne a majalisar dokokin Jamus ta Bundestag?
An yi kwaskwarima a shekara ta 2023, wato shekaru biyun da suka gabata. Da ana iya samun idan aka kammala kujeru da suke kaiwa 700 ma da wani abu, yanzu kuma an ƙayyade shi ne zuwa 300 ne 600 ne da 30 kwata-kwata idan aka same su. Kuma an riga an karkasa irin mazaɓu ne daban-daban, inda a yanzu ina ji ana da 290 a gaba ɗayan mazaɓun da ake da shi a tarayyar Jamus. Saboda haka an san yawan al'umma, an san yawan mutane da kowane ɗan majalisa ke wakilta, kuma an san irin tasirin da jam'iyya za ta yi idan aka yi la'akari da dukkan yawan jam'iyyu ɗin da za ta samu. Saboda haka ne idan kamar a hasashen farko da aka yi a yanzu nan, an riga an san cewar jam'iyyar CDU CSU tana da misali ko za ta samu kaso 30 ne cikin 100, an riga an san yawan 'yan majalisa ɗin da za ta samu da kuma tasirin da za ta iya yi wajen fitar da shugaban gwamnati na gaba, da ke dama alhaki ne akan su 'yan majalisa su zaɓi wato shugaban gwamnati.
To Muhammadu, mu taɓo batun zaɓen yau da aka gudanar. A hasashen farko-farko da suka fara wato fitowa bayan an rufe rumfunan zaɓe waɗanda ba a hukumance ba ne sun nuna cewa madugun adawa wato Merz kenan na jam'iyyar haɗaka ta CDU da CSU na kan gaba da kashi 29 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, wanda ke nuna cewa wataƙila ta iya kafa sabuwar gwamnati. Shin hakan ya baka mamaki, irin nasarar da jam'iyyar ta samu a zaɓen na yau?
Duba da irin ƙalubalen da Jamus take fuskanta, duba da irin abubuwa da ake so a aiwatar, dole ne dama dai a samu sauyin gwamnati, musamman ma dai wannan batu na tattalin arziki da ke cewa al'ummar Jamus tuwo a ƙwarya, kasancewa kusan dukkanin abubuwa sun daɗa tsada, ga kuma irin wannan yanayi na tsaro da ake samu a yanzu inda ake kai hare-hare daga nan zuwa can, kuma galibin su zaki samu baƙi ne, ga kuma wannan yanayi da ake ciki na zamantakewar ƙasa da ƙasa, musamman ma dai wannan yaƙi na Ukraine da makamantar haka. Saboda haka a Jamus dama tana fuskantar, tana buƙatar sabuwar alƙibla, musamman ma dai a matsayinta na jagaba a nahiyar Turai a fannin tattalin arziki, har ma dai da fannin haɗa gwiwa wajen gudanar da al'amuran yau da kullum. Saboda haka ne ana ganin cewa baya ga ma dai jam'iyyar CDU CSU din da za ta iya tasiri, dama dai hasashe da ko kuma tsoro da fargabar da mutane suke yi kada wannan jam'iyya da ke ƙyamar baƙi, ita wato jam'iyyar AfD kenan, wace kwata-kwata shekaru 12 kenan da aka kafa ta, ta yi tasiri a wannan zaɓe ta yadda za ta iya kafa gwamnati.
To amma Muhammadu, ka taɓo batun cewa akwai buƙatar yanzu a canza sabuwar gwamnati a Jamus, kayi kuma matu akan maganar yadda ita Jamus ɗin take tsayawa kan gaba wajen haɗa kan jama'a. Ana ganin Merz a matsayin mai jiji da kai.
Duk da yake cewa sun tashi a ƙarƙashin inuwa guda ɗaya ne, wato ra'ayinsu da wato tsohuwar shugabar gwamnati Angela Merkel. To amma kuma ra'ayinsu yana da bambanci, kuma ana ganin kamar shi abu ɗaya ke, ita kuma manufofinta su ne haɗa kan jama'a. Ta yaya zai jagoranci wannan ƙasa mai ɗimbin ƙalubale da jama'a da za a iya cewa kusan kansu gaba ɗaya ya waye?
Friedrich Merz idan ya kasance shugaban gwamnati na gaba, dole ne ya yi la'akari da irin abubuwa da waɗanda suka